A ranar 12 ga wata na wannan February na shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 4:45, wannan runduna ta fafata da barayin daji 'yan ta'adda, kuma inda Allah ya ba mu nasara, lokacin da aka samu labari sun shiga wani ƙauye da ake cewa Kitibawa, ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Area commander ya jagoranci 'yan sanda har da DPO na Dutsen Ma, inda suka fafata da wannan barayi, suka yi musayar wuta, kuma Allah ya ba mu nasara, mun kashe ɗaya daga ciki, kuma wani bawan Allah da suka je gidan shi suka sace shi domin su yi garkuwa da shi don neman kuɗin fansa, shi ma Allah ya kuɓutar da shi, Alhaji Ado Rumawa, ɗan shekara 55. Yana nan a hannu, an kai shi asibiti, kuma likita ya duba lafiyarsa ba tare da ya samu wani ƙwarzane ba, kuma an sada shi tare da iyalinsa. A rahoton da muka samu cewa waɗannan ɓarayi sun tafi da raunuka kala-kala. Yanzu haka zancen da nake muku, 'yan sanda suna bincike a waɗannan kewaye na wannan daji domin ko Allah zai ba da nasara a kama wasu waɗanda aka yi wa rauni ko kuma waɗanda aka kashe har lahira. A har ila yau, a dai ranar 12 ga watan Fabrairu, jiya kenan, a shekaran jiya, da misalin ƙarfe 1:30 da minti 5, an ƙara samun wani rahoton karta kwana, kuma kankace kwabo 'yan sanda wanda yake ƙarƙashin jagorancin DPO na Ɗanja suka tafi wannan wuri. An samu rahoton cewa ɓarayi sun kai wajen su 20, sun tare ita wannan hanya wacce ta taso daga ƙaramar hukumar Ɗanja zuwa Bakori, kuma daidai unguwar Balarabe akan wani a junction inda suka tare mutane suna musu fashi da makami. Jami'anmu sun je kuma sun yi musayar wuta da su, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'adda, kuma an ƙwaci kayayyaki na mutane waɗanda suka yi musu fashi. Kuma shi ma muna sa rai wasu daga cikinsu, saboda irin jinin da aka gani a kan titi, ana sa rai ko dai sun kwashe gawawwakin sun gudu da su, ko kuma an musu rauni sun yi cikin daji. Jami'anmu suna gudanar da bincike da haɗin kan al'umma, kuma rundunar 'yan sanda tana ba da sanarwa cewa duk wanda aka gani da rauni, musamman wanda aka gani ake tunanin harbin bindiga ne, ba a yarda da shi ba, a yi maza maza a sanarwa da ofishin 'yan sanda mafi kusa domin ɗaukan matakin da ya dace. Sannan rundunar ta yi nasara. 'Yan uwa 'yan jarida, idan za ku tuna, wani lokaci ranar 8 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce, mun tara ku a nan an yi hole na wasu yara waɗanda suka addabi birnin Katsina da haura gidajen mutane suna musu fashi da makami, suna musu sace-sace, musamman a unguwar Farin Yaro. Kuma lokacin da aka gabatar da wasu yara da ake zargi da Hamza Lawal wanda ake wa laƙabi da Show, da wani Umar Adamu wanda ake wa laƙabi da Jankai, yanzu haka waɗannan da na faɗa suna gidan yari. Kuma lokacin da suke bayani, dukansu 'yan unguwar Farin Yaro ne, sun yi magana cewa wannan sata ba su kaɗai suka yi ta ba. Har sun ambaci sunan wani Ibrahim Usaini wanda ake wa laƙabi da Ƙato. Zo kai Ƙato. Wannan da kuke gani, Ibrahim Usaini wanda ake wa laƙabi da Ƙato. Sun faɗa cewa da shi aka yi. Kuma fashin nan an yi shi kala biyu. Na farko wanda aka yi shine wanda aka je a kan hanyar IBB, inda aka je wurin inda ake sai da waya a kamfanin wani Allison Electric Store a kan hanyar IBB. Suka je suka fasa wannan wuri, suka kwashi abin da ake kira irin manya-manyan wayan nan, armored cable na wanda ake amfani da su a transformer, wanda kuɗinsu ya kai naira 503,000. An faɗa an ce da shi, kuma a wannan lokaci mun gabatar da kayayyakin da aka ɗauka da wanda aka samu a hannunsu, kamar irin su zarto da wuƙaƙe da diga da torchlight da sauransu dai. Sannan a karo na biyu shi kuma da shi aka je gidan wani bawan Allah wanda ake cewa Alhaji Aminu Zayyanu a unguwar Farin Yaro, inda aka haura gidan shi, shi ma aka fasa, aka ɗauki babur, aka ɗaukan masa janareto, aka ɗauki jarka wacce yake take cike da man fetur. Sannan sun ɗauki wani katan wanda suke tunani ko kuɗi ne a ciki, amma da suka je, kamar yadda ya faɗa, ya ce kayan abinci ne a ciki.
Za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
Kun yi gaba. Ka buɗe baki.
Ibrahim Hussein.
Ibrahim Hussaini, shekara ka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
Tudun Yalwata.
Me ya faru?
Eh, mun zo mun shiga gidan Alhaji Aminu. Mun ɗauki mashin da kayan abinci da jarkar mai.
Kai da waye da waye kuka shiga?
Da Hamza Shehu, da Abubakar Ka'a, da Ismail da Salim. Sai ni.
To kai Kai an ce kai ka tafi da babur.
Shida.
Haka ne?
Eh, da ni da Hamza.
Ina ka kai? Ina ka kai babur?
Zagayowa muka yi shi can baya muka kai shi Magama. Amma sai da safe muka kai shi Magama.
Kuka kai Magama? Sai da safe kuka kai Magama. A ina kuka ɓoye shi?
Mun cikin unguwa ba ɓoye shi muka yi ba, ɓoye shi muka yi.
Cikin unguwa.
Eh.
Nawa kuka sayar da babur?
170. Amma 70,000 aka ba mu.
To sai Saura 100,000?
Saura 100,000.
Wa kuka sayarwa da mashin?
Zahara Ofisa.
Da kuma wa?
Da shi da Kesi.
Da Kesi. To shi kuma ɗaya kes ɗin fa, wanda aka je aka yi satan waya. Shi kuma ina kuka je?
Shi Ƙofar Ƙaura.
Eh, ina kuka je?
Ƙofar Ƙaura aka je.
Inda suke sai da wayoyi?
Eh.
Me kuka yi a wurin?
Muka je muka ɗauko wayoyi.
Ba mai gadi a wurin?
Akwai mai gadi yana can sama.
To sai kuka ya?
Sai muka zo muka warware wayoyi, shi yana sama ya hasko mu. Mu ma sai muka hasko shi sai ya shigo. Sai muka zo muka dawo ƙasa muka warware wayoyi kawai muka sa mashin mu saman mota.
Kuka sa a buhunhuna.
Yauwa. Sai muka tafi.
To kai tun daga lokacin ina kake?
Mun tafi
Ina ka tafi?
Ina Abuja.
Abuja ka gudu? Sai yanzu ka ɗauka ka ci bilis ka dawo?
A'a.
To me ya dawo da kai? Ka ɗauka magana ta mutu?
Mun yi magana da shi. Mun yi magana da shi za a maido mai.
Za a maido da me?
Za a maido mai mashin in gaya mai wanda ya sa a maida mai mashin. Amma dan abin da ya samu da
To shine kana dawowa kuma jami'ai suka kama.
Ina dawowa kuma.
To yanzu wannan abu da kuke yi, kana ganin cewa yanzu abu ne mai kyau? To me za ka ce?
Ina abin da zan ce a taya mu da addu'a. Allah ya shirya mu, Allah ya sa mu.
To amin. Shikenan. Allah sa ku bari. Allah sa ku daina. Allah ya shirye ku.